A yanzu yanzu wani babban soja a ƙasar Isra'ila na fuskantar gagarumar shari'a biyo bayan zargin da ƙasar take masa da laifin leƙen asiri ga ƙasar Iran. Bayanan da masu shari'a suka wallafa, an kama Ringel a cikin watan Oktoba sakamakon kama shi da aka yi ana zarginsa da leƙen asiri a ƙasar Iran fiye da na shekara guda. Jawabin ya bayyana cewa Ringel ya dinga tuntuɓar jagororin Iran a Tehran ta yadda yake ba su bayanai tare da karɓar kuɗaɗe ta hanyar amfani da tsarin cryptocurrency. An tabbatar da cewa Ringel ya ɗauki manya-manyan hotunan gurare masu matuƙar ƙawa na cikin gidan ƙasar Isra'ila, ciki har da guraren gwamnati, babban ofishi na Shin Bet tare da wasu manya-manyan gurare na gwamnati wanda ke da matuƙar tasiri a cikin gidan na ƙasar ta Isra'ila. Rahoton ya ƙara da cewa ya ɗauki har da sansanonin soja, tashoshin jiragen ruwa tare da manya-manyan cibiyoyin gwamnati, ciki har da babban ginin gwamnati na ƙasar ta Isra'ila. Rahoton daga masana shari'a ya bayyana cewa ƙasar Iran ta ɗauki nauyin bawa sojan abin da ya kai dala 30,000 domin kashe kwamandan sojansa wanda yake ƙarƙashin rundunarsa, sai dai an bayyana cewa sojan bai aiwatar da wannan muradi ba. Zarge-zargen da ake wa sojan sun haɗa da laifin taimakawa abokan gaba, mataki wanda aka ayyana matakin da ya taka rawar gani gurin taimakawa ƙasar Iran gurin hare-haren da ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Isra'ila a yayin yaƙin kwanaki 12 da ya gudana tsakanin ƙasashen guda biyu. An bayyana cewa ya taimaka wa ƙasar Iran gurin tabbatar da bata bayanan sirri waɗanda za su taimaka gurin cutar da tsaron cikin gidan na ƙasar Isra'ila. Hukumomin sun bayyana cewa Ringel ya haɗa kai da Tal Ar'am, wanda ya kasance abokinsa ne, soja mai shekara 26, gurin haɗa kai domin ci gaba da samar da waɗannan bayanai na sirri. An bayyana sojojin da cewa dukkaninsu mazauna yankin Halom ne, kuma an bayyana cewa sun gangara cikin daji tare da ƙone kayan sojin IDF, wanda hakan yake tabbatar da shahadarsu na karɓar shirin babban shirin ko kuma in ce babbar kwangilar ta siyar da bayanan sirri ga ƙasar ta Iran. A wani lamarin shari'a ta musamman kuma, hukumomin tsaro a ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cafke wani ƙarin wani matashin mai shekara 23 wanda yake aiki a cikin wani otal da laifin tara bayanan sirri maƙil ga ƙasar Iran. An bayyana cewa matashin mai shekara 23 ya tara sahihan bayanan sirri yayin da yake zaune a wani otal wanda ya kasance gurin aikinsa ne a babban bakin tekun Maliya na Red Sea. An bayyana cewa wannan al'amari ya samar da ƙara yawaitar fargaba akan yadda ƙasar Iran take amfani da 'yan ƙasar Isra'ila gurin tattara mata tare da siyan mata da tarin bayanan sirrin ƙasar. A cikin shekaru 2 da suka gabata, ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa ta kama mutane masu tarin yawa wanda take zargi da sayar da bayanan sirrin ƙasar, wanda ke taimakawa ƙasar abokanan gaba gurin yi wa ƙasar ta Isra'ila mummunan lahani ko kuma in ce mummunar illa. An bayyana martanin ƙasar Iran. Iran ta gabatar da wani babban shirin gidan TV na kai tsaye, inda a cikin shirin ta tabbatar da cewa za ta nuna wani babban sirri wanda ƙasar Isra'ila take ɓoyewa na yadda take samar da makamin nukiliya da tare kuma da gurin da take sana'anta wannan nukiliya a cikin ƙasarta. A cikin shirin an tabbatar da cewa har da hotunan gurin sarrafa makami mai linzamin na Isra'ila wanda aka ayyana gurin da suna Dimona. Sai dai an bayyana cewa shirin ya gamu da mummunar caccaka daga masu adawa na cikin gida, inda suka bayyana cewa hotunan da aka wallafa a cikin shirin ciki har ma har da sanannun hotuna wanda an riga an saba ganin su a gari.